Ya reflection ku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargwamari a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Talata 3 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatu mun littafin Ahalari. Satin da ya gabata mun gama magana akan abubuwan da ake ci musu alhadas. Kenan hadasai wanda suke faruwa daga jikinka su karya maka alwala. Muka ce daga cikin abubuwan da suke fita a jikinka su karya maka alwala akwai albaulu, akwai fitsari, wal gha'idu, akwai bayan gari, wal rihu, akwai iska, wal maziyu, akwai maziyi, wal wadiyu, akwai wadiyu. Wayannan su ne abubuwa guda biyar wanda sun fita alaka ta karye. Shi mani ba maganan karya alwala yake ba kawai, shi yana sa har sai kai wanka ne. To yau za mu tashi wal asbab. Dama mun faɗi cewa wayancan daga jikinka suke fita su karya maka alwala. Asbab su kuma da za su zo su samu jikinka ne sai su karya maka alwala. Bambancin ahadas da asbab mu riƙe. Hadasi kana da shi hadasin shi ya karya alwalar. Fitsari shi yake karya alwalar. Bayan gari shi yake karya alwalar. Iskar ita take karya alwalar. Maziyin shi yake karya alwalar. Wadiyin shi yake karya alwalar. Amma wayannan sabubban su ba su suke karya alwalar ba. Sai dai idan sun faru ana tsammanin alwala ta karye ta sanadin su ne. Idan har a wayannan abubuwan da za mu lissafa aka tsaya aka samu mai gadi ya tabbatar da inda ake tsammanin karyewan alwalan, sai aka duba aka ga duk babu abubuwan da ake tsammani a sanadiyan faruwansu wani abu na hadasi zai fita, alwala tana nan. Bari ba mu misali. Daga cikin sabuba da za mu ji misali, annan mustaqil, bacci mai nauyi. To sai ka kwanta za ka yi bacci mai nauyi, amma a baccin naka sai ka zo ka samu wani, sai ka ce ya sa kunnensa, wani kuma ka ce ya sa hancinsa a bakin duburarka. Sai mai wanda ya sa kunne ya ce bai ji ƙara ba har ka farka daga ƙarfe 8 na dare har ƙarfe 6 na asuba. Wanda ya sa hanci shi ma ya ce ni ma hanci na tun da ka kwanta yana nan jikinka, ban ji iska ba, ban ji wari ba. Mai ƙara ya ce bai ji ƙara ba, mai wari ya ce bai ji wari ba. To dama kuma fitsari in za ka yi da girman ka da wayanka za ka farka in za ka yi fitsari. Haka bayan gari dama abin da ake tsammani zai faru shine iska. Aka samu abubuwan da suke tabbatar da faruwar iska, babu wanda ya faru. In ka tashi kawai kai sallah asuba. Shi wayannan sabubban malamai suna ce musu mazinnatul hadas. Ana tsammanin hadasi ya faru ne idan sun faru, saboda lokacin hankalinka baya jikinka. Tunda hankalinka baya jikinka, abin da zai faru da kai ba lallai ka sani ba. Ido shi yake idanka a farke shi yake tabbatar maka da yanzu na san na yi bayan gari, na yi tusa kai, yanzu na san na yi iska. Ido na biyu nake gane wannan. Lokacin da kake bacci baka sanin kai sai dan a baka labari. Mun gane Hausan nan? Labari za a baka. Yanzu kana da iyali, lokacin da kai bayan gari, lokacin da kai iska kai afwan, lokacin da kai iska kana bacci, idan ita bace bacci tana kula da yaro, ta san kai. Idan kai ma yanzu kai fitsari ka dawo zaka kwanta, iyalinka na bacci, Idan ta kurkuta tusa, eh, kai zaka san ta yi, ita ba ta san ta yi ba ai. Lokacin muna university, a part 1 ɗinmu, akwai wani abu da ya faru a inda wasu abokananmu suke karatu. Wani bawan Allah, wani gaye ne namiji, yana bacci. Irin karatun dare ba ana kwana ana till down ban za a yi exam ba? Eh, ana till down, ana kwana ana karatu. To sai wani ya kwanta yana bacci. Da ya kwanta yana bacci kawai sai ta ƙwace. Da ya tusa, zai wani a gefen shi ya tashe shi. Shi, "Bros, you don't mess up." Shi, "Stupid, that's why you wake me up." Ko ya koma ci gaba da baccinsa. Da ya tusa ya tashi shi a bacci. Amma wata yarinya da ta irin wannan abin aka tashe ta, da ta ɗauki jakarta ba ta sake karatu a hall ɗin ba. Chemistry hall, ban san me sunan shi yanzu ba, wani yellow ɗin nan. Eh, yellow LT, to yellow LT wanda kana shiga na akada ba jikin kana wuce computer center. To shi yau coach ICT wani gefen nan shi. To kaga idan mutum yana bacci bai sanin yayi. Tunda baka san kayi ba, to sai aka ce in kayi baccin, tunda baka da tabbacin baka yi ba, to ka sake alwala kawai. To sai kun ga su yasa ga su sababi ne na mai yiwuwa kai hadasi, amma su din ba sa kare alwala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya ce na to zuwa gidan manzo Allah zan kwana. Sai manzo Allah ya kwanta a gefen fulo, matar shi ta kwanta a gefen fulo, ni ma na kwanta a ɗaya gefen. Yace manzo Allah yayi bacci har sai na ji mun sharan sa. Ya tashi tsakar dare ya ɗauki wani shannan wata yar salka, ya alwala, ya tashi ya ɗauki yar salka, ya ashwaki ashwaki, yayi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Kaga manzo Allah dama ya faɗi cewa idanuwa na ne ke bacci amma zuciyata ba ta bacci. Da haka manzo Allah in yayi iska zai sani, in ma bai yi ba ma sai sani. Shi yasa kawai cikin sallah ya san bai yi ba kawai. Allah ya sa mun gane. To wayannan mu riƙe kawai, su ba su suke kare alwalar ba. Abin da ake tsammanin in ka yi su zai faru da kai baka sani ba, me karya alwalan shi aka ce to kai alwala saboda mai yiwa sun faru tunda baka hayyacinka. Abu na fari shi annabi mustaqil, bacci mai nauyi. Idan kai bacci mai nauyi, wannan bacci mai nauyin koda yayi tsawo koda yayi gajarta, in dai yayi nauyi to ya karya alwalarka, kawai ka sake alwala. Ana tsammanin alwala ta karye. An gane? Kenan in dai har muka ce bacci in yayi nauyi, ko mun tsawonsa ko mun gajartarsa, a sake alwala, kenan in bai yi nauyi ba, ko mun tsawonsa ko mun gajartarsa, ba sai ka sake alwala ba. Ta ya za mu gane bacci yayi nauyi ko bai nauyi ba? Malamai suka ce duk lokacin da kake bacci, duk abin da yake faruwa a gefenka kana sani, to baccinka bai nauyi ba. An ka tashi ko kai sallah. Gashi dai bacci nake yi, amma sai zama hirar da wannan da wannan suke ina ji. Wani lokaci ma an na ji an yi gulma ta, zan ce kai wani ka ji tsoron Allah fa, sai rufe idona. Kaga yanzu wannan baccin da nake, ai duk abin da yake faruwa ina sani. Idan dan kyankyaso ya hau jiki na kafata zan bige. Guda ya dan dame na haka, ko sauri zo kuna min girr, zan bige haka. Ka wannan gudan ya dame ni wallahi. Ina so in yi bacci kuma yana ta da damuna. Kaga abu ya dan gogi kafata, in wani dan goge ni zan farka. Ya ne? A wucewa zan yi ce wato to. Wannan baccin baya kare alwala ko da a kwance na yi shi. Haka idan wasu malamai suka ce in dai a zaune na yi bacci, a zaune na yi, matuƙar wannan baccin bai kai da na kwanta ba, ba zan taɓa samun nutsuwar da abu zai faru a jikina ban sani ba. Har ma suka ce duk mutumin da yake bacci a zaune, dama abin da ake tsammani idan kana baccin zai fita ya ce iska. To ta ya kana baccin kana zai na ta fita? Wanda galibi mutum zai ɗan yi sa haka sai ya ɗan gyara zama ai. Ko? Tun dan kana zaune komai a ɗame, ai ba ta samu damar fita ba ai. Da kai ka ɗan gyara zama ka ta samu hanyar fita. To zaman kan nan ka danna hanyar da ma za ta fita, in dai a zaune kai bacci suka ce kai sallah ka kawai babu komai. Ba sai ka sake alamu, mun gane? Da haka kenan idan bacci yayi nauyi, shi ki kai alwala. Yanzu ka kaman kwanakin baya, amma yanzu zai kai shekara kaman 7 8 haka. An yi wata gobara a nan tsallake. Wata yarinya ta ba da mamaki. Tana a gidansu ne haka, ta ɗan shimfiɗa tabarma haka a cikin gidan, tsakar gida haka, wajen inuwa.
Tana bacci a wajen aka yi gobara a gidansu. Har motar kwana-kwana zo ta kashe gobarar, ruwa ya jiƙa ta, bata farka ba. Wallahi a nan layin polisa sosai ba. Bata farka ba. Yanzu wannan kaga sai zama mutuwa ta yayi. Aka gama gobarar kaf, duk wani hayaniyar da aka yi tana bacci a gefen baranda. Aka gama, da yake ba ta gefen da ɗakin take kama da gobara ba, gaba ne, gidan haya ne. Bata sani ba duka. Yanzu wannan baccin dan Allah ta tusa, tana san ta tusa. Ba sani ba yi. To ana tsammanin irin wannan tunda ido shi yake daure dubura. Manzo Allah ya ce al'ainu wika as-sahi. Manzo Allah ya ce idanuwa su ne madaurin dubura. Fa idza namat al-ainan. Manzo Allah ya ce idanuwa su kai bacci, atlaqal wika. Wannan madaurin da duburarka take daure shi ya riga ya kunce. Da haka komai kawai zai iya fita. An gane, free to put ne kawai. Ne komai zai fita kawai. To shi yasa ana tsammanin hadisi ya faru, shi yasa aka ce kai alwala. An gane? Sannan malamai suna ganin ayar Qur'ani ma Ubangiji yayi ishara zuwa ga idan kai bacci kai alwala. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa sallah. Da yawa daga cikin malamai suka ce idza qumtum, in kun tashi, suka ce daga bacci ne zuwa sallah, to ku yi alwala. Kaga wannan ce ayar ma alwala ai. Idan kun tashi zuwa sallah to ku wanke fuskokinku, ku wanke hannuwanku, ku shafi kanku, ku wanke kafarku. Kaga yanzu wannan tashi yana kenan in ka tashi a bacci zaka yi alwala. Allah ya sa muna fahimta. Da haka wannan shine tafsiri da diwa daga cikin magabata suka ita wannan ayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisin Safwan ibn Assal a baya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka sa huffanku a kafafuwarku, huffi, manzo Allah ya ce mazaunin gida an ba shi dama yayi awa 24, kenan wuni ɗaya da kwana ɗaya, ba zai cire ba dan yayi bacci ko yayi fitsari ko yayi bayan gari, sai idan ya samu janaba a wannan tsakanin to zai cire yi wanka. Kaga kenan yake tabbatar da fitsari da bayan gari da bacci da manzo Allah ya hada a waje ɗaya kenan dukkan su yadda fitsari ke kare alwala, bayan gari ke kare alwala, kenan haka baccin ma ana tsammanin alwala ta kare zato mai rinjaye a kansa. Yasa aka ce aka hada su da fitsari da bayan gari da shi baccin a waje ɗaya. Yanda ake da tabbacin fitsari ya kare alwala, bayan gari ya kare alwala, to shi ma baccin ana da zato mai rinjaye akan ya kare alwala. Allah ya sa muna ganewa. Sannan dukkan baccin da ya zama ɗan ƙanƙani, shi yasa malamai suka ce idan gyangyaɗi kai, duk lokacin da ka san ka tafi zaka faɗi ka sani, a to baccin ka baya kai, alwala ba ta karewa. Yanzu ina bacci ina zaune haka, kaga ai tafiyar da nake tsammani na me zan yi, a to ai hankali yana nake na yi, in baccin gaske nake ai kawai dai faɗa yi. To wannan bacci in dai gyangyaɗi ne baya kare alwalarka, da kawai sai ka tashi ka sake kai sallarka ba tare da ka sake alwala ba. Akwai magana da aka samu daga Nafi' cewa Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan zauna yayi baccin sa a zaune, in dai bai kwanta ba, in dai a zaune yayi baccin sa, yayi baccin sa radau. In aka kira sallah sai tashi yayi sallah baya sake alwala. Ce me yasa? Yace ai ban kwanta ba. Duk baccin da ba kwanta ba to bai nauyi ba. In dai a zaune ka yi shi ba za ka samu comfortability ma da baccin har zai yi nauyi ba. Muna ganewa? A kwanciyar ma akwai kwanciyar da za ka yi idan baka so alwalaka ta karye. Mu riƙe wannan. Idan baka so alwalaka ta karye, akwai kwanciyar da za ka iya yi baccin ba zai maka nauyi ba. Asali Allah ya halicci zuciya tana gefen hagu ne. Shi yasa heartbeat ɗinka in ka duba ta left side ne, gefen hagu ne. Idan za ka yi bacci kana so ka tashi da wuri ko kana so baccin kar ya ma nauyi, to kwanta da gefen dama. Zuciya tana da ƙoƙo gidanta da take, an gane ƙoƙonta inda take shiga ta nutsu. Shi ƙoƙon yana gefen hagu ne. Idan ka kwanta zuciya za ta shiga cikin gidanta ita ma sai ta samu nutsuwa sai ta yi bacci, to baccin ka zai yi nauyi. Amma lokacin da ka kwanta ta gefen dama, ita zuciyar ba ta da makwanci. Mun gane? Ba ta da makwanci. Da haka za ta dinga so ta ja ka don ka koma inda za ta samu nutsuwa. Kai kuma dai kai a nan za ka ga baccin abu ka minti kaɗan ka farka, sai ga baccin gaba ɗaya uncomfortable. Amma da rubda ciki da kwanciya a hagu duk yana sama mata stability, da kwanciya ta baya yana sama mata stability. Amma kwanciya a gefen dama bai sa mata stability. Za ta ji kawai, za ka ji ka wani iri kawai.
Sai ka koma hagu ko ka yarda ciki, annabi ya hana da ka yarda ciki, sai ka ji ka samu nutsuwa, baccin ya fi daɗi, zaka ji yayi nauyi. Sai dai ka ji kawai kamar lu ana lilo kai a cikin baccin ne kawai, saboda ka baccin ya samu, ka samu nutsuwa a baccin. Mun gane kuwa? To da haka idan har baccin da kai a gefen ta dama ne, ba zai yi nauyi sosai ba. Shi yasa har ma malamai suke cewa idan kana so ka farka qiyamul layl, in ka ga lokacin farkawanka ya kusa, to in kana kwance a gefen hagu ka koma ka dawo dama, zaka ji baccin ya ƙi ma daɗi, sai kai ta juye-juye. In ka kuskura ka ce kai bacci na ƙi, bari ɗan yi ta nan, a to sai sallan asuba. Amma ne tun zaka ji baka samu nutsuwa ba, baccin sai ga da ikon Allah baya yin nauyi. Allah sa mun gane. Akwai maganar Anas dan Malik yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi sallan magariba. Idan suka yi sallan magariba, yawanci ba sa tafiya gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wata falla cewa idan ɗayan ku ya sallah, ya zauna yana jiran wata sallah, ana rubuta mashi ladan kaman yana sallah ne kawai. Eh, wa zalikumur ribat. Manzo Allah yake cewa wannan shi ake cewa ninkin lada. Da haka yanzu idan muka yi magariba, yanzu mun nan muna karatu, ana rubuta mana muna ta nafila ne. Kaga ga mun ji karatu mun ci bonanza, ga rubuta mana muna nafila. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi yana da ka'ida. Ka'idar manzo Allah shine idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum ibtada'u akhara. Idan manzo Allah ya leko daga gidansa ya ga sahabbai sun taru a masallaci, to zai yi sallah da wuri. Idan ya leko ya ga mutum ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can, mata uku a can, to manzo Allah zai jinkirta sallah sai an taru sai ya fito. Da haka shi sallar ishan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai agogo ba ne ko time ake a kawai ana la'akari da ijtima'uhum da kuma ibtida'uhum, ana la'akari sun taru ko kuma sun bas taru ba, da wannan manzo Allah yake la'akari. Har ma malamai suna cewa yanzu idan ka sa lokaci ka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a jinkirta sallah, ya leko akwai da ya leko ya ga sahabbai sun taru, sai na Umar ya zo ƙofar gidan, ya zo ƙofar ɗakin na Aisha, yana cewa ya Rasulullah, naman nisa was sibyan, ya manzo Allah, mata da yara fa sun fara bacci, kenan Nabi fito ai sallah. A yanzu ƙididdiga da zaka wa yanzu shine ƙarshen ɗaya bisa ukun dare na fari. Mu lissafa mana, za mu samu asalin lokacin ayi. Yanzu magariba na shiga ƙarfe nawa? Dole mu iya lissafin nan ma, saboda haka ake ga da aka ake wannan calculator din wannan karandan ayi. Yanzu magariba tana shiga ƙarfe 5:40. Mu riƙe? To asbahi, ana asbahi na alfijir na fitowa ƙarfe 5 daidai ko saura kaɗan ne? 5 ba? Da minti 5 ba? To tunda can mun ɗauko da 40, mu tsaya nan da 5, kar minti 5 ɗin ya mana gibi misali. Yanzu kaga tsakanin ƙarfe 5:40 zuwa ƙarfe 5 muna da awa 12 da minti 20. Ya mana, nan ba 5:40 ba? Saura minti nawa ƙarfe 6 ta cika? 20 dai baba. A'a, 5:40 zuwa ƙarfe 6 saura minti 20 ba? Ka gan ka ɗauki minti 20 ka ajiye a gefe, kenan ka samu ƙarfe 5. Daga 5 zuwa 5 ba awa 12 ba ne? Kaga ga awa 12 ga wancan minti 20 ɗin naka, ya zama ƙarfe awa 12 da minti 20. To awa 12 da minti 20 mu raba gida uku. Idan awa 12 muka raba gida uku, muna da awa huɗu. Kun yarda? Awa huɗu huɗu, mun gane? Awa huɗu. Minti 40 mu raba shi gida uku. Muna da minti nawa? Goma goma kuma? 13 ne da saka da minti, awa minti 13 da sakan 33. Ba gane ba? Haka ne mana. 40 ka raba gida uku. 20, astaghfirullah. 20 ka raba gida uku. Oh, 20 muke da shi ne? Okay, afwan, kafi ni gaskiya a shi. 20 mu raba gida uku, kana da minti 8 da sakan 33 uku. Haka ne ba? Minti 8 ba? 7 ne? 7 da wani abu ba? 6 da wani abu ne? 20 divided by 3. Okay, 6 times 3 18 ne ko? Okay, minti 2, eh haka ne gaskiyanka. 6 da minti da sakan 20 da wani abu haka. To yanzu kaga can muna da awa na huɗu ba? To sai mu ci awa 4 da minti 6, mu watsar da sakan sun. Awa 4 da minti 6.
Yanzu daga ƙarfe 5:40 sai ka ɗaura awa 4 da minti 6. Nawa zai ba mu? Awa 4 da minti 6. Za mu samu ƙarfe 9. Eh mana, 9 da minti na? A da 46 ko? Eh, barakallahu fi. Haka ƙarfe 9 da minti 46. To yanzu wannan lokaci, kun ga wannan lokacin babu wata al'umma da suke jiran sallah in ba ku ba. Wa inna hadhihi lawaqtuha. Manzala ce wannan shine lokacinta da yafi dacewa, laula ana shuka ala ummati, ba dan karan tsananta al'ummata ba. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ne yafi dacewa da sallar isha'i. Aka ce sahu sahu za yi kama, kawai sai su tashi su miƙe sai su sallah ba tare da su sake alwala ba. An gane? Kaga yanzu wannan ya tabbatar maka kenan baccin da suka yi a zaune bai kai musu alwala ba. Tunda a zaune har kusan awa 4, kawunan su har kaman za su kifa a ƙasa, tunda dai ba su kwanta ba, a zaune suka yi, kenan baccin bai yi nauyi ba, ba sa sake alwala. Allah ya sa mun gane. Gaba ta biyu, mala ya ce wasukuru da maye. Idan a wancan lokacin mayen da suke galibi suna shan abin da suke da sha a wancan lokacin shine burkutu. An gane? Dan giyar da in ka yanci alhamru a wancan lokacin shine kawai fermented seeds, a samu kawai wannan hatsi, dawa, maiwa, alkama, inabi, dabino, ayi fermenting ya zama to kawai burkutu ne a wancan lokacin. Amma ga tunda yana bugarwa sunan shi giya. To shi maye, duk lokacin da ka sha abin da zai tafiyan ma da ƙwaƙwalwa, hankalinka ya zama baka sanin ma me kake yi. Da haka zai iya yiwa ka yi iska baka sani ba. Ko tunda baka hayyacin ka yi. Dan wani dan ƙwayan idan yi wani abu aka ɗauki bidiyon sa, lokacin da ƙwayar ta sauka, idan aka nuna masa sai ya ji kunya. Ce wai dan Allah annabi yanzu ni ne wannan abun? Illa shaye-shayen kina ai. To amma malamai suka ce ba wai shaye-shaye ba ne kadai yake kawo maye. Babu. Akwai lokacin da mutum zai fusata, tsananin fusata, har ya fita a hayyacinsa. Za a ga yana ta sambatu, yana ta surutai. Ce wannan me ya sha ne? To wallahi ba abin da ya sha. Kawai wai bata mai rai aka yi. Yanzu wannan shi ma hukuncin shi hukuncin mai maye ne. Ba a babin haramcin ba fa abin da a babin yanzu halin da yake ciki, yadda ka san maye yana karya alwala, to shi ma wannan fusatar da yayi har ya fita a hankalinsa ya karya masa alwala. An gane? Sannan wani lokaci tsananin san abu yana sa mutum ya zama yayi kamar ya zama dan ya zama maye, yayi maye. Al'ishku, so abu oba. Akwai lokacin da idan mutum ya so abu matuƙa, zaka samu har abu yana fitar da shi a hankalinsa. Eh, kamar da ake asalin soyayya ba irin ta yanzu ba. Da eh balarabe ba? Eh, asalin soyayya ake da. Yanzu ai kawai ai wani abu ake yi. Da za ka ga mutum da safe, za ka ji mutum yana matarsa waƙa. Ka duba irin shu'ara'ul jahiliyin nan. Za ka ga mutum yana matarsa waƙa. Ya ce mata, ina son ki sanda maƙiyinki ko da masoyina ne, sanadiyar sanki da ƙin da kike masa na fara ƙinsa daga yau. Duk maƙiyin da a duniya ban da maƙiyin da ya wuce shi, daga ran da na fahimci ke kuma kina son sa, to daga ranan na fara son sa da son ki ba wai da suna ba. Kun gane karatun? Eh, da santa yake son wancan, ba da son shi ba. Da haka shi da abin da take so kawai yana so, abin da bata so ko bata so, ko da yana so ya haƙura baya so, tunda ita bata so. Eh, zaka ji an ce mutum da safe zai zo ƙofar gidan su budurwarsa ya zauna ya waƙe ƙofar gidan. Eh fa, zai waƙe ƙofar gidan. A nan zai wuna ƙofar gidan, ba zai je ko ina ba. Abinci ma dai a kawo masa. Ba zai matsa ba, a nan in dare a nan zai yi shimfiɗa ya kwana saboda soyayyar budurwarsa. Ba labarin Laila Majnun ba kun san ba kun shi Laila Majnun ba? Eh. Nawa suka mutu akan mace? Akwai wanda yana son budurwarsa, Allah ya ɗauki rayuwarta, ya ce wallahi ne su tafi tare. Aka ce ya ce wallahi makabartar zai koma da kwana. Kan kabarin ya je kwanta yana kuka, kukan ya sa zuciyar shi ta buga ya mutu.
Aka ce ka dawo gida, ya ce wallahi sai ya mutu. Kawai shi ya sani kawai mutuwa, tunda ta mutu kawai shi ma mutuwa zai. Dan kawai sun wa juna alƙawari tare za su mutu. Alƙawari suka yi tare za su mutu, kuma sun mutu taron. To kaga irin wannan mutum zai zama har ya fita hayyacinsa. An gane ai? Eh, har ya fita hayyacinsa. Kar ka zama mai ƙoƙarin mai irin a da ne ake wasu ya ganin kwakwaf. Da ba ake wasu ya ganin kwakwaf. Kalanta kogi mai ganin kan dutse. A da ake yi. Amma yanzu ai kawai dai ana gashi nan matan masha Allah, Allah ya wadata mu da su. Barjak. Ya shi sa mai yiwa ma mai yiwa ko soyayya ta zama ta ɗan yi sauƙi, wanda ma da Allah ya kama lokacin da ta yi sauƙi. Da mun zo wancan lokacin ai ba kyau ai. Eh mana, ka mutu akan mace to kuma me ribar ka? Amma musulunci ya zo ya ta mutane gyara. Ganin kwakwaf. Kwakwaf wani mutumi ne da aka yi fushi. Yana tsaye ne sai gana tauciya da mutane. Sai ce ni kan mutane na ake zuwa da su ne. In an tafi su ba a dawo da su, in an tafi da su ba a dawowa da su. Wai na ake zuwa da su ne? Sai ce kai bari ya je ya gani. Ashe mutanen da ake tafiya da su an tafi da su ashe zuwa ake a yanka su. Sai ya shiga cikin tawagar wadda ya shi ne ganin kwaf ɗin a ya ce bari ya je, shi malam kwaf sunan shi, ya ce sai ya je ya gami ake da mutane, ana tafiya ba a dawowa ne, bari ya je ya gani. To kawai da aka ba wucewa da tawagar wanda za a tafi da su next batch, kawai sai ya shiga ciki. Shi mai kula bai san ma kwaf ya shiga ciki ba, kawai shi ma aka mai kwaf. Kaga ya kwaf ai, ya ga cewa to sai na yi ganin kwaf. In ka ce sai na yi ganin kwaf shine sai ka yi ganin ƙarshen abu. A ganin kwafin zai iya ka rasa ranka. To kuma sannan tsananin ƙarfi yana iya sa mutum ya zama kamar yayi maye. Idan mutum yana da ƙarfi ya fusata, to sai ka ga ƙarfin nashi zai sa har ya zama ya kama ya fita a hayyacinsa. An gane? Sannan akwai lokacin da za ka rabauta da wani abu da kake so. Idan Allah ya baka wani abu da kake so, sai ka ga garin maganganu har ma sai ya zama kamar baka hayyacinka. Nawa ne ana aka wani abu kana ganin kan ba za ka samu ba, kan ba za ka samu ba, sai ga gashi Allah ya baka. Idan Allah ya baka to mutum wani sai ga har yana fita a hayyacinsa. Duk wayannan idan ya faru da mutum, kowa irin sanadi ne faru da mutum sanadiyar su, a rashin ta riga ta karye. Mun gane? Sannan wal igma'u. Wal igma'u shine fainting, suma. Malaman mu na zaure ne da cewa suke hanguri. Kuma haka Malam Mustafa ya karantar da mu rahimahullah. Sai ya ce mana hanguri, su hanguri suke cewa shine mutum ya rasa, ya zama ya wato malaman malikiya, malaman fiqh suna cewa wani da'a ne akai. An gane? Wani cuta ne akai zai sa mutum ya zama ya rasa hasasiyat ɗinsa. Shine ya rasa duk wani activity na jikin shi zai tsaya. Ka gane sannan? Shine yanzu muke ce mu kuma suma. Mutum ya suma, hankalin ya zama komai shi ya tsaya, numfashin shi ya tsaya. To wani lokaci an yi supporting ɗin shi da numfashi, a sa mai baki a baki a dinga hurawa, ko a yafa masa ruwa, ko a bashi abin nan stimulus ta nan, an gane? To wannan shi ake ciwo in ka suma, to shi ma a lokacin kare. Wal jununu, in ka haukace. Daga lokacin da ka haukace haka ba za ka san me kake ba yi. Tare da wannan malamai suka sa farfadiya a ciki. Farfadiya, duk mutumin da ya farfadiya furfurfur ya faɗi. Amma ita farfadiya kawai jijiya ce a kaiwa guda biyu suke tahowa. Allah maɗaukin sarki ya tsara su, idan wannan ta ɗauko jini, to wannan zai zama ta sauke jini. Wannan tana da jini, wannan za ta sauke jini. Idan wannan ta ɗauko jini, wannan ta ɗauko jini, suna tafiya a reverse order. Space da suke da shi ba zai ɗauke su biyu ba. Idan wannan ta taho da jini, wannan ta taho da jini, duka sun kumbura kenan, kowace ta ɗauko saƙo. Shi yasa ka kula, ka kula, akwai abubuwan da a lokaci ɗaya su biyu ba za ka iya ka yi su ba. Ga sun da yawa a jikinka? A lokaci ɗaya akwai abubuwa guda biyu da baka saka yi su a lokaci ɗaya ba, baka isa ba, akwai su da yawa a jikinka. An gane? To irin wannan jijiyoyin su ba zai su ɗauki jini a lokaci guda ba ne. To idan tsautsayi ya sa wannan ta ɗauko, wannan ta ɗauko, sai kumbura a lokaci ɗaya, wannan sai ta yi blocking ɗin wucewan jinin wannan, wannan sai ta yi blocking ɗin wucewan jinin wannan. Ita kwaƙwaluwa idan ta fahimci haka, za ta gane cewa an samu damuwa. Idan aka bari dole sai sun wuce, to shine abin da ake cewa pressure na ƙwaƙwalwa yana iya fasa jijiya. In ta fashe mutum mutuwa yake yi. To ƙwaƙwalwa ta gane cewa za a samu damuwa, to sai ta yi shutting down kanta gaba ɗaya. Mun gane? Ƙwaƙwalwar sai ta yi shutting down. System ɗin gaba ɗaya za ta yi shutting down system ɗin duka. Ko muka sai ya zama ya yi shutting down. Kamar yadda ka san waya ta rikice, Ba kana shutting down ba? Ko ta shut down da kanta ba, ko computer. To kuma ƙwaƙwalwa haka ta shut down. Idan ta shut down yanzu, kowace jijiya da take active za ta zama inactive, za ta tsaya da aiki. Kawai dan saboda jinin da ya taho suka taho din duk su janye su koma. To galibi inda jijiyar ta ɗauko jinin, idan za ta sake jinin, signal da ke wajen kenan, saƙo da ke wajen zai zama, zai nullifying, zai zama zero. To duk abin da yake wajen sa ya fita. Misali, bari ku gane Hausa na misali. Bari ba ku misali. Yanzu idan kana jin bayan gari, zaka iya kai fitsari ba kai bayan gari ba, haka ne? Amma baka isa ba in dai kana jin fitsari ka ce iyaka shi zan yi, ba zan yi fitsari ba. Ba za ka iya. Amma za ka iya kana jin bayan gari ka yi fitsarinka ka tashi. Kun gane? To wannan shine saƙonin jijiyoyin, haka Allah ya tsara su. Amma in dai jijiyar bayan gari za ta buɗe dubura, to dole dole jijiyar al'aura ma sai ta buɗe. Wannan haka Allah ya tsara su automatic. Kun gane sannan? Amma Allah ya tsara reverse, yadda kuma jijiyar dubura za ta iya jijiyar al'aura ta buɗewa, ta dubura ta zama shut down. Allah ya tsara haka. To lokacin da yanzu jijiyoyin suka ƙwaƙwalwa ta yi shut down, idan misali jijiyar da ta kawo tangarɗan ta fitsari ce, ko da ta kawo tangarɗan ta bayan gari ce, in aka yi shut down, wannan jijiyar za ta yi nullifying system inda yake aikin ta samu matsalan, za ta buɗe wajen. Kenan in ta bayan gari ce ke da matsala, ko za ka yi bayan gari. Duk wanda ya suma za ka ga akwai abin da zai fita a jikinsa lokacin da zai farfaɗo. Kawai ka riƙe wannan. Ko ya fitsari, ko ya bayan gari, ko ya amai, ko wani atishawa, ko wani ya yi majina, ko an gane, za a gani akwai wani abu da ya faru a jikinsa. To wannan abin da ya faru, jijiyar wannan waje ta samu matsala, ita ce ta kawo shutdown na kwakwalwar. Akwai mutumi na san shi da lokacin da nake kura bakar Islamiyya, yana sai da ice cream. Yana ya faɗi mana ya fi su 20. Eh, Allah ya faɗi ya fi su 20. Daga ya faɗi kawai har mun riga mun gane, in yara suka tare kawai za mu zo mu kore su. In muka kore su kawai, daga mun ga ya cu ya tsula fitsari, shikenan sai mu ɗaga shi. Ya gama. Shikenan sai mu kawo ruwa ya wanke jikin shi, sai ya tashi fara ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Wallahi ya riga ya saba. To har ya gaji da ya je canza kaya ya dawo. Wani lokaci ya faɗi su biyu ma. Eh, tun a zamanin Annabi akwai wata sabiyar ce, manzo Allah, ina yin farfadiya, ka roƙan min Allah in daina. Manzo Allah ya ce to zan roƙa miki Allah ki daina, amma gar aljanna babu garanti. Amma in har kin yi haƙuri da wannan jarrabawar, kika daure kika ci ta falakil janna. Ta ce ya manzo Allah, sai ni to akwai matsala. Idan na yi farfadiya manzo Allah ina tsaraici. Shi ne abin da ke gaya muku ai. Wani matsala jijiyar kafa ne za ta buɗe kafa. An gane? Manzo Allah ina tsaraici, ka roƙan mu Allah in daina tsaraici. Manzo Allah ya mata addu'a ya ce ya Allah, ina roƙonka Allah in ta yi farfa Allah ta daina tsaraici. Daga ran za ta faɗi, amma ta faɗi kafafuwanta a rufe. Ba ta yi tsaraicin ba. Allah ya sa muna ganewa. To shi ma ɗaya yake da wannan hukuncin na? Ɗaya yake da wannan hukuncin. Ɗaya yake da farfadiya da suma. To sai wal junun, hauka. Hauka. Shi ma hauka haka, in dai mutum ya haukace, lokacin da hankalinsa ya zama baya jikinsa, duk abin da yake faruwa jikin shi ba zai iya sani ba. Da haka daga lokacin Allah ta riga ta kare, in ya dawo hayyacinsa, da haka zai sake alwala ne. Allah ya sa mun gane. Na biyar, wal qiblatu in kanat biladhatin. Da sumbanta, in dai an yi sumbanta da nufin jin daɗi. Sumbanta kala uku ne. Kiss kala uku ne. Akwai sumbanta da ake dan tausayi. Akwai sumbanta da ake dan soyayya. Akwai sumbanta da ake dan jin ƙai. Akwai na tausayi, akwai na soyayya, akwai na jin ƙai. Ka gane tausayi da jin ƙai daban. Yanzu misali, idan mutum yana da mata, in zai sumbance ta yana sumbantanta ne a nan. Wannan love ne. Ko? To, ko nan baki, wannan love ne. Soyayya ne. Amma idan yanzu ka sami yaro ƙarami, jaririnka an haife shi, in ka ɗaga shi, ko ka sumbance shi a kumatu, ko ka sumbance shi a baki, kai ka san sumbantan da kake masa na soyayya, na rahama ne, ɗanka ne, tausayin shi kake ji. Ɗanka ƙarami, shi yasa manzo lokacin da sayyidina da Ibrahim zai rasu, manzo ya ɗaga shi, faqabbalahu, manzo ya sumbance shi, wa shammu, annabi ya shinshina shi. An gane? To lokacin da mutum kuma ya rasu, kamar rasuwar manzo Allah, sai sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya buɗe mayafin manzo Allah ya sumbance shi a nan. Kaga wannan sumbata na rahama. An gane? Kaga mutum mara lafiya, dan uwanka, abokinka ya sha wuya, rashin lafiya ya gigita shi. In ka zaka sumbance shi, to kana sumbanta shi ne saboda rahama, jin kai.
Jin kai kake ta. An gane sannan kuwa? To amma to sumbantar da ake magana a nan shine sumbanta na so. Idan ka sumbanci mace in kana biladhatin dan ka ji daɗi, a lokacin kare. A malikiyance suna da maratib guda huɗu, mai Ishmawi ya kawo su, mu riƙe su. Kayi niyan ka sumbanci mace ka ji daɗi, sai ka sumbanci ta ka ji daɗi, alwala ta warware. Kowa ya riƙe, zan tambaya yanzu. Na yi niyan jin daɗi sai na ji daɗin, alwala ta karye. Na yi niyan na sumbanci matata na ji daɗi, sai na sumbanci da sai ban ji daɗi ba, ta warware. Ban yi niyan na ji daɗi ba na sumbance ta, amma kuma da sumbance da sai na ji daɗi, alwala ta warware. Ban yi niyya ba, ban yi niyan jin daɗi ba, sumbanta da zan mata ban yi niyan jin daɗi ba, kuma sai ban ji daɗin ba, a malikiyanci shine nake kawai nake da alwala. Mala Abu, lissafa mu. Yawa boska kada ke son kaga gyara zama ai. Wasu sun fara zama a waje fa.
Ba ka yi niyya ka sumbace da ka ji daɗi ba, sai ka sumbace ta, alwalan ka karye.
Hmm?
Ba ka yi niyyar ka sumbace ta ka ji daɗi ba, sai ka sumbace ta, sai ka ji daɗi, alwalan ka karye. Ka yi niyyar ka sumbace ta ka ji daɗi, sai ka sumbace ta ba ka ji daɗin ba, alwalan ka karye.
Saboda niyya ba?
Saboda niyya. Ka yi niyyar ka sumbace ta.
Ji kama na?
Ka yi niyyar ka sumbace ta.
Ba dan ka ji daɗi, sai ka ji daɗi.
Sai ka ji daɗi, alwalan ka karye.
Na ƙarshe.
Ka yi niyyar ka sumbace ta ba dan ka ji daɗi ba, sai kuma ka sumbace ta ba ka ji daɗin ba.
Yawwa. Shi sa nace sai ya gyara zama ai. Na sai ya gyara zama ai. Amma yanzu a kowanne yanzu duk karatun na hankalin su baya nan. Bari ku guda ɗaya, gaya mun. Auren shi sauran sati ku ba? Bari ku gani, za ku ga hankalin shi baya nan. Bari ku gani, bari ku gani. Duk karatun da muke ba, yanda ka suna karanta jaridan China, ba gwai rubutun su naka. Kawai na kallo. A ba su bayani ango. Akwai matsala ba? Akwai matsala. Kun ga ya ba da gari. Akwai matsala. Kun gane sannan? Yau ba wani wahala. Na yi niyya na ji daɗi, sai na ji daɗi, alata ta ware. Na yi niyyar na ji daɗi, sai ban ji daɗi ba, alata ta karye. Ban yi niyyar jin daɗi ba, sai na ji daɗi, saboda jin daɗin alata ta karye. Ban yi niyyar jin daɗi ba, ban ji daɗin ba, kawai shi ne ke da alwala. Simple ba? Eh? Idan oh, to mishi magana. Yanzu kowa ya riƙe wannan, waye bai riƙe ba? A ba damuwa, an ba gane ba mene a ciki. Sai mu so nake kowa ya riƙe. Kowa ya gane? Ba matsala, mu wuce. To shi yasa ya ce wal qiblatu in kana bi ladhatin. Idan kai sumbanta dan ka ji daɗi. Ibrahim dan Mas'ud yake cewa min qiblatir rajul ma'atu alwudu. Idan mutum ya sumbanci matar shi to ya alwala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, Urwa dan yar uwarta ya tambaye ta, Urwa ibn Zubair ya tambaye ta, yake ce mata wai ya umma, mamata Nana Aisha, wai banci wata daga cikin matansa kuma sai ya fita alwala ba, sai ya fita sallah baya dan Asma ne ai, dan yayarta ne. To da kunya a matsayinta na kanwar mahaifiyarsa tana ce masa ai maza Allah ya taba zuwa zai fita alwala sai ya sumbance ni, ai da kunya tsakaninki da ɗanki ai. To sai take cewa a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata daga cikin matansa, idan zai fita, idan yayi alwala zai fita masallaci sai ya sumbance ta sai ya fita masallaci. Sai ya ce mama, ba wanda nake tsammanin Annabi yana haka da ke, yana haka, yana haka da ita in ba ke ba. Sai ta yi dariya. Ke dai ta ko ba ita ba? Shine karatun. Kaga gidan manzon Allah, wannan yake nuna maka tsananin yadda manzon Allah yake matuƙar son matansa. Alwala yayi zai fita masallaci, sai ya dan wa matarsa dan dago min, sai wata nwai sai ya fita sallah. Eh to wannan kaddara fa sallah zai fita. Idan ya dawo gida ana zaune ga shiga matar da kake tsammanin abin zai kasance. Shi yasa na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi muna zaune sai ya kwanta akan cinyata ya dinga tilawa. Tace ina jinin al'ada ma manzo Allah bai ba soyayya da mu, sai ya kwanta akan cinyata ya dinga zuba tilawa. Haka manzo Allah yake jan matan shi a jiki, ake soyayya, ake ƙauna. Kuma kada ka yi tsammanin wai a'a an tsufa, an girma, mun yi ritaya, mun sa. Ba ritaya a wajen yawa.
Mun sa ya ce a wajen ba ritaya. Shi a wannan wajen ba a ritaya. Yawwa, amma aiki soja akwai ritaya. Yace an yi ritaya. Allah ka duba manzo Allah shekararsa 60, amma ka duba Sauda shekarar ta 50 da wani abu. Amma haka manzo Allah irin wannan soyayyar haka yake da tsofi tsofi da matan shi tsofin babu komai, saboda wani abu ne wadda kowa kowane matakin shekaru ana buƙatan sa. Eh, akwai ban Allah da ya ban labari ya taɓa zuwa asibitin ido. Ya ce ya wasu tsofi, mijin ya kai shekara 90, mata ta kai shekara 80, dan dukkansu da sanda da sandunan suke tafiya, sun durƙusa. Ƴaƴan wani ɗansu ne kawo su a mota, ya riƙo hannun uwa da uban tana zo ga sandar su, sai ya kawo su irin inda ake gwada lens na ido, za a canza musu glasses ne. Ya aka zaunar da su, sai matar kanta gaba ɗaya ba baƙin gashi, sai mijin da gashi ga matar, sai janyo matar a ganin akan bencin eye clinic fa, sai kwantar da ita akan cinyarsa. Eh, sai yake gyara mata gashin ta haka, in ya fita cikin hijabi sai ya gyara mata, yana gyara mata gidansa gidanta haka. Yace min ga su ne tsofi tukub, ɗansu yana gefe yana jiran a ba su kati, yaron ko kallon su baya, saboda wannan imama a gida ma sun saba. Yanzu dan Allah ka gaya min akwai ciwon da ba zai damu wannan tsohuwar ba. Ka yan uwa, na ga wani abu da ba zan manta shi ba a rayuwata. Allah maɗauki sarki ya taɓa min wani dacewa. Akwai wata mata da aka kai ta asibiti nan TH. Da aka kai ta asibiti sai ana ta gwaje-gwaje, ana ganin ba komai. To mijin nata ya san ni, sai ya ce min da Allah malam ka taimaka Allah mu je mana ka ga min matata. Na ce ai bana ruqiya ai. Yace a ba ma ni dai kawai ina so dan Allah kai haƙuri ka ganta. Sai na ce to mu je in ganta. Yace malam ko shawara zaka ba mu ko zaka mata addu'a Allah madaukin sarki ya nuna mana ciwon nan. Sai kanjamewa take, ba ta magana fa. Da na zo kanta kan gadonta sai tana kallo kawai, iya kallo take. Sai na mata haka, iya haka ta iya mu. Sai ta ya jiki ba ta magana. Sai na kira yayarta, sai na ce Allah in ganki mana, ni me aka ce ki damunta? Ta ce wallahi malam ba wanda isa ce maga abin da yake damun yarinyar nan. Sai ce amma da Allah ki yi haƙuri zan miki wata tambaya. Zamanta da mijinta lafiya? Ta ce malam ban taɓa ganin mugu irin wannan abokin naka ba. Na ce a fa ba abokina ba ne kawai ni fa yawwa. To ni dai kawai malami ne, kowa ɗebo tarkacensa kanka. Ni ban ma san shi ba, taɓa kallon shi ba sai yanzu. Kawai an bashi namba ta ne ya kira ni, ni ban san shi ba wallahi. Ta ce oh to. Na ce, ta ce la malam bala'in mugu ne. Kuma Allah sai ya jarrabu wannan yarinyar da wata matsala, ba wanda take so a duniya sai shi. Da za su yi aure an yi an yi kata aure, ta ce sai shi, bai da sana'a ta aure shi. Ita take ciyar da shi, take komai da shi. Amma ga shi wulaƙanta ta yake. Sai na ce to ba matsala. Sai na same shi ya ce wani ka san me za mu yi? Ba wani addu'a da za mu mata. Kawai da Allah ka samu lokaci ka rarrashi yarinyar nan. Sai ce kai malam za ta rena? Nace ba ta lafiya na ta rena ka? Irin wannan masu banzan philosophy cewa za a rena sunan ne. Shikenan mun zo muka sami yayar tana bata custard. Mun gani custard a baki. Sai na ce ka karɓa. Sai mijin ya karɓa ya ɗago ta ya bata custard ɗin ta sha. Sai na ce ka riƙe ta a cinyarka. Shikenan ya sako yaran su uku ba, ya sako ta a ƙirjinsa haka ya bata custard ɗin. Shikenan na ce masa to da daddare ma ka bata. Wallahi wani ikon Allah yayin nan bata hayyacinta. Washe gari na ce masa ya zo mu je da yamma. Kusan Allah da muka je da yamma na samu tana magana. Sai yayar ta ce mata akwai wanda suka zo da shi, shi ya ba shi shawara. Sai ta ce min tana so mu yi magana. Magana ta baya ba, nace ki bari sai gobe, sai jibi ma. Da muka ita abin da ta gaya min ta ce malam Allah ya jarrabe ni da mijina mugu. Allah kuma ya jarrabe ni in ba shi mutuwa zan yi. Ina son shi ba, ina son shi sama da iyayena. Amma wulaƙanta ni yake yi. Malam ka masa nasiha. Nace mata to wallahi bai Allah nan ta warke siral. Yadda ka san ba a yi rashin lafiya ba. Ta warke siral, eh fa siral ta warke. Jin daɗin ashe soyayya da daɗi. Ka san Allah, Allah zai rama mata ai. Sun dawo gida satin ta biyu ta mutu. Ka san Allah baba, nan ina High Court wajen Polo High Court anan High Court anan na je jana'izan yarinyar ma. Haka kawai da daddare, haka kawai da daddare tashi tace bana jin daɗi. Yace bata fasa, yace a'a, kawai dai jikina ne haka dai ba daɗi, kamun asuba ta mutu. Da ya gaya min sirri na yi kuka. Amma yace malam, ban san soyayya da daɗi ba, da muka fara ashe da ta sati 2 ce me ba zai aure ba. Zai bari sai a aljanna. Nace da baka san da haka ba, ka wulaƙanta yar mutane. To kaga wani abin dole sai mun dinga tunani matuƙa da gaske. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa na kawo wannan qadiyar shine manzo Allah yana jan matan shi a jiki. Akwai ciwon da baya buƙatar magani, yana buƙatar kulawa ne kawai. Wata matar hawan jininta wallahi matsalar mijinta ne. Wani mijin hawan jininsa matsalar matarsa ne. Daga an samu tsakanin so da ƙauna tsakanin mata, shi ke daga hawan jini ya warke. Shi yasa manzo Allah yake jan ma duk tsufan matan shi yake jan su a jiki, ya musu gata, yana musu so, yana musu ƙauna. Ka janci yayi goye goye da na Aisha shekara 18, yayi goye goye da wance, suna cin abinci da wance, shimfiɗa ɗaya suke lulluɓa da Ummu Salama, Juwairiya, kowace ga irin abin da manzo Allah yake keɓantanta da shi. A wannan shekarun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wankan janaba da matan shi yake yi. Aisha ce da manzo Allah muke wanka. Haka Ummu Salama tace da manzo Allah muke wanka. Juwai dukkan zaka suna cewa da manzo Allah muke wanka. Idan suka ga mu'amalar su za su shiga ban daki su yi wankan su tare da manzon Allah. So ne da ƙauna, yana ƙara danƙon so da ƙauna. Yasa kake ji ba matan manzo Allah mai hawan jini.
Irin wannan zamanin da muke ciki aka zo aka tadda aka goyi matar ka kana wasa.
Sai kai lokacin da yara sun yi bacci.
A ba yara ba, a ce wani baki sun shigo ko ƴan uwan ka sun shigo sun ga.
Cewa za a yi kamar ta mallake ka. Kai kuma ya gaya mata ba mallakewa ba ne, sunnar manzon Allah ne. Kawai duk wanda ya ce kai ta mallake shi, ki ce tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana goyon Aisha, shi tana goyon sa, shi ma annabin mallake shi aka yi. In ta ce eh, kaga ta taba manzon Allah, za ta fita ma cikin musulunci. In ta ce a'a, to koyi da manzon Allah laifi, ta ce daidai ne, ce to bar ni koyi da manzon Allah kawai, period. Eh mana. Sannan na shida, lamsul mar'a, taba mace, shafa jikin mace a malikiyanci na karya alwala. To amma da shafa jikin mace da sumbantan mace gaba ɗaya malamai suka ce baya karya alwala. Ibn Baz alaihi rahmatullah yace idan kaga kana da sha'awar sumbantan matarka, yace ka sumbance ta. Yace har tashin al'aurarka baya karya alwala. Abin da yake karya alwala shine fitan wani abu sanadiyyar shi ya karya alwala, amma tabawan yace baya karya alwala. Allah ya sa wannan shine magana mafi inganci. Allah ya sa mun gane. Sannan sai masu zakari, malace na bakwai daga cikin wanda suke karya alwala sababi sai taba al'aurarka. Idan namiji ya taba al'aurarsa da cikin tafin hannunsa nan ko nan ko nan, dukkan gaban nan in ka taba al'aurarka da sha ta karye, banda nan. Amma saboda duk wanda ya taba al'aurar shi da nan ba jin daɗi ya je yi ba. Amma duk wanda zai taba da nan, kuma ana maganan wannan skin to skin fa, fata da fata. Shi yasa amma in dai ta saman mayafi ne, mayafin yana da kauri ko bai da kauri, ka ji kaikayi haka sai ka dan sosa al'aurarka, wannan baya karya alwala. Amma idan ka taba fata da fata da cikin tafin hannu, to shine to shi wannan an samu hadisai guda biyu. Akwai hadisin Busra ibn Safwan da kuma hadisin Talq ibn Ali. Hadisai ne guda biyu suka zo dukka daga manzon Allah. Daya yace ya manzon Allah, idan mutum yana da alwala sai ya taba al'aurarsa, ya al'aurarsa? Manzon Allah ya ce a'a, to ai tsoka ce daga cikin tsokokin jikinka, kaman kunnenka, kaman hancinka, kaman duk tsoka ne. Wannan rawi ɗaya. Rawi ɗaya manzo Allah yake ce masa a man mas zakara fa litawadda, wanda ya taba al'aurarsa manzo Allah ya ce alwala. Kaga dai sai guda biyu sun ci karo da juna ko? To shikenan sai malamai suka bambance suka ce idan ka taba al'aurarka, wancan hadisin da manzo Allah ya ce tsoka ce daga cikin tsokokin jikinka, shine ake nufi idan ka taba ta saman mayafi tsoka ce, idan ka taba baka ji daɗi ba tsoka ce. Amma idan ka taba da cikin tafin hannunka ko kuma da ka taba da cikin tafin hannunka sai ka ji daɗi, to yanzu wancan shine hadisin da manzo Allah yake cewa wanda ya taba al'aurarsa to ya alwala. Akwai wanda daga cikin magabata yana zaune da Mus'ab, suna zaune da Sayyid abin nan Sa'ad ibn Abi Waqqas, inji Mus'ab yake cewa sai na riƙe masa Qur'ani, na riƙe wa Sa'ad ibn Abi Waqqas Qur'ani, shi Mus'ab yace sai na yi susa a ta ɓangaren al'aurata haka. Da yake a wancan lokacin kaga maza zani suke sawa, maza suke sa zani a wancan lokacin, bayan da kasan kamar da kasan ne mutanen kudu nan Namiji ya sa zani. To haka zamanin annabi maza shi zaka ji ce manzo yana da izar wa rida, annabi yana da zani da mayafi. To zani suke sa, sai ga shi a Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ga Mus'ab ya sa hannun shi ta kasan zanin sa yayi susa. Sai ya ce da alama kaman ka susa al'aurarka ko? Sai ya ce ƙwarai. Ya ce to je kai alwala sannan ka dawo. Kaga wannan ya sa hannunsa, da a ce ta saman zanin yayi susan, Sa'ad ibn Abi Waqqas ba zai ce masa je ka sake alwala ba, amma da yake ya sa hannunsa ta ƙasan al'aurarsa, kaga yana zato mafi rinjaye shi in dai susa zaka yi, ai da nan zaka yi susa yi. To wannan shi yasa in dai ka taɓa al'aura skin da skin ka ji daɗi, Allah ta warware. Amma in dai ta saman fata, ta saman mayafi, ta saman wando, ta saman zani ka ji ƙaiƙayi ko na bai cije ka, wannan baya kare alwala. To sai malamai suka ce wannan hukunci kuma ɗaya yake da mace. Idan ita ma mace hakan nan ta taɓa al'aurarta da cikin tafin hannunta ta ji daɗi kamar da namiji shi ma ya taɓa ya ji daɗi, in dai an taɓa fata da fata, ita ma alwala ta warware kamar yadda namiji shi ma alwala ta warware. Allah ya sa mun gane. Amma ita ma idan ta saman zani ne ko ta saman wandon su ko wani abu haka, wannan baya kare alwala. Akwai hadisi manzo Allah yake cewa ayyuma rajulin massa zakarahu farjahu falyatawadda. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya taɓa al'aurarsa to ya tabbatar da ya sake alwala. Wa ayyuma imra'atin massa farjaha falyatawadda. Manzo Allah ya ce dukkan matar da ta taɓa ita ma al'aurarta, ita manzo Allah ya ce ta sake alwala. Akwai riwayar Ummu Habiba tace na ji manzo Allah yana cewa man massa farjahu falyatawadda, dukkan mutumin da ya taɓa farjinsa, al'aurarsa, manzo Allah ya ce ya sake alwala. Wannan ana maganar ka taɓa da cikin tafin hannu, amma idan da nan ka taɓa, ko da fata da fata, in dai da nan ne ko da nan, wannan babu komai. Abin da ake magana shine nan, nan ne ake tsammanin zaka taɓa dan jin daɗi. Sai mu tashi wa man shakka fil hadasi wajaba alaihi wudu wa in illa.